Labarin Ruwan Bagaja kashi na biyu. Tana cikin tafiya kwance tashi har ta kawo nan Kwantagora. Ashe ita ce Allah ya bawa shigar ciki na yau wata 2. Kwance tashi ciki ya girma aka haife ni. Ta haife ni nan gidan limamin garin, aka sa min suna Alhaji Imam. Abin da ya sa aka sa min Alhaji saboda ranar Hajji aka haife ni. Abin da ya sa kuwa aka sa min Imam, don limamin garin ba shi da ɗa ba shi da jika, saboda haka ya ce ya samu ɗa bari ya sa min Imam, wato liman na biyu bayansa. Wannan tawa kuwa ana ce mata Uwa Kututu. Da ta yi 40 aka ɗaura musu aure da liman. Ina nan har na samu shekaru 12, liman yayi da ni in yi karatu na gagara. Gani na girma ban san ko alif ba, duk da haka ya mai da ni ɗansa sosai, baya yi min wata muguwar harara ballantana fa ya doke ni. Ina nan wata rana an taso daga Juma'a sai na ga liman babana ya dawo gida idanu sharaf-sharaf da hawaye. Na tare shi da na ce, "Baba lafiya?" Ya ce, "Ina fa lafiya, yau sarki ya muzanta ni cikin taro." Na tambaye shi dalilin haka, ya ce wai dan yau ana cikin fadanci, ya ce ɗansa Yarima ba shi da lafiya sai dai a kwantar a tayar. Ni kuwa na ce na ji an ce da za a samu ruwan bagaja a wani gari da mutanen garin nan duk sun huta da mashasharar zamani. Daga wai na faɗi 'yar wannan sai sarki ya harzuƙa ya ce wai ba'a nake jansa da ita. Ya ce wai idan ba shegantaka ba da shakiyanci da na saba, ina na taɓa ganin wanda ya samu ruwan bagaja a duniya. Ko da na ji baba ya ce haka sai raina ya ɓaci, hankalina ya tashi. Da komawa ta gida sai na ɗauki 'yar sandata na shiga gida na nemi gafara ga iyayena, na ce za ni yawon duniya. Na fita garin ta ƙofar gabas don neman sa'a kaɗai ba don na san inda za ni ba. Na kama hanyar Tambutu na yi ta tafiya. Bayan na yi tafiyar kwanaki 70, ran nan sai na hangi wani dutse cikin ƙungurmin daji, sai na ce a cikin raina, bari dai in je wajen wancan dutsen wataƙila ko na samu ruwa in ɗan haɗiya. Na tasamma dutse haiƙan, ko da na isa gindin dutsen sai na ga wani babban kogo, na yi tsammanin ba a rasa ruwa cikinsa, saboda haka na kutsa kaina ciki na yi ta shiga. Can na yi zurfi da tafiya sai na ji an ce, "Kai, mutum ko aljan?" Da jin haka sai na kaɗu, hantata ta ɗauki rawa. Na yi ta maza dai na ce mutum ne. Daga nan fa sai na ga wani tsoho ya taso min tukub da shi, yana da tasbaha a hannunsa, ya tambaye ni labari na, na kwashe masa duk tun daga farko har zuwa ƙarshe. Ko da ya ji niyyata ta in ɗebi ruwan bagaja ce, sai ya yi ƙara ya ce, "Ƙaryarka kwa ta sha ƙarya ɗan samari." Wannan jawabi nasa ya tsinke ni. Da na ga ya ɗan nutsa sai na ce, "Baba, kai mutum ne ko aljan?" Abin da ya sa na tambaye shi haka, dan na ga suma ta kawo masa har ga ƙirji. Ya amsa min ya ce, "Ni mutum ne ɗan uwanka, shekara ta 70 a nan ina ibada, ban taɓa ganin wani mahaluki ba sai fa kai yau." Ya shiga bani labarinsa da labarin garinsu da danginsa. To ashe babana ne wan liman. Ko da liman ya riƙa bani labarinsa yana cewa ya bi uwa duniya ba a san inda yake ba. Da ya gama ni kuma na bayyana masa ko wane ne ni, sai muka runguma juna muna kuka don murna. Ya tambaye ni labarin gida duk, na tsuguna na kwance masa bakin jaka. Na kwana biyu nan gunsa na huta, ina cin 'ya'yan itatuwa domin su ne abincinsa. Gashi mun saba da juna, na ce masa ya buga min ƙasa ya gaya min labarina da labarin niyyata. Ya bugi ƙasa ya ce, "Ruwan bagaja dai akwai shi a duniya, amma yana hannun aljanu, ƙarewa ma ba shi a bisa ƙasan nan da muke takawa." Da ya gama labarinsa na ce, to tun da dai akwai shi a duniya, to sai dai in mutu wajen nemansa. Domin liman ba shi ya haife ni ba, ba zan bari a kunyatar da shi ba. Bayan na yi kwana 70 ina tafiya sai na isa Tambutu, na yi shiri irin na fatake, na isa gun sarki, na ce ni falke ne, kayana suna baya, za su zo bayan kwanaki 3. Abin da ya sa na ce haka, don na baro waɗansu shanu ne a baya na wasu falke. Ka san tafiyar mara wuri sai cin zango, saboda haka na wuto su. Kullum da yamma sai in samu taro in siyo miya, in bi ƙofar gidana da na sauka in warwatsa ko'ina.
Abin da ya sa nake haka don ina da wani aboki ne attajiri. To ko da yaushe ya zo ganina da maraice, idan zai zauna mu gaisa sai in ce masa kash, yara kwa sun ɓata gun da miya. In ya juya yamma zai zauna in ce nan ma duk miya ce. In ya juya kudu ko arewa nakan ce ai nan ma duk sun ɓata shi. Wato don ya ce lallai ni mai arziki ne. Dukan almajiran garin ni ke ciyar da su tun da na zo, alhali kuwa da ƙyar nake ci da kaina ma. Abin ikon Allah sai kwa suka fara tsammanin haka. Na ci bashi gunsa kamar na rabin jaka, kullum sai in tai masa roman baka ina cewa idan shanuna sun zo ba zan siyarwa da kowa ba sai kai, ya kama kowanne yadda yake so don ni ne da abubuwana. Da aka kwana kamar uku ba su zo ba, sai ya ga ran nan waɗansu fatake. Sai ya ce mu tambaye su labarin shanunka. Na ce i, haka nan ne. Na tunkare su na ce shin kun baro wasu shanu masu yawa nan baya? Suka amsa suka ce i, gobe suna isowa. Wato shanun can da na baro fa suka gani. Da na ga dai idan sun iso gobe ƙaryata ta ƙare, sai na tafi gidan attajirin nan na ce ina son fan 50 kafin su iso da safe a yi ciniki. Nan da nan ya bani jaka guda. Na fita na bi wata hanya shararra na yanki daji. Bayan na yi tafiyar kwanaki 41 sai na isa wani gari wai shi Shaɓar, wani babban birni ne, amma duk garin jahilai ne na inna lillahi, ba wanda ya san ko alif sai ni fa da na isa ranar. Ni kuwa ban san komai ba cikin Alƙur'ani sai wata aya da nake ji malam na ja kullum in yana asham, wai ita mudahammata ne. Da zuwa na garin na samu wata doguwar tasbaha, na nufi wajen sarkin na ce ni malami ne. Ya ce daga ina? Na ce daga ƙasashen Larabawa. Ku danna subscribe da ke ƙasan wannan bidiyo, ku taɓa alamar ƙararrawa domin ci gaba da kawo muku ci gaban wannan labari da kuma wasu labarai da shirye-shirye managarta daga wannan tasha tamu mai suna Rana Ba Ta Ƙarya.